Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Tsigai, kashi na 10. Na marubuciya Amira Adam. Hajiya Ziza ce ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. ‘Yan uwa, na godiya sakamakon fatan alkhairi da kuka yi taimun. Na gode, Allah Ubangiji ya bar zumunci, amin summa amin. Kundindince ta ce dai ta ji shiru har yanzu fa bata ji wanda ya kira ta ba. Ato. Abin duniya 10 da 20 ya haɗe wa Cogal saboda wannan sabon lamarin da ya gani dangane da iyalansa. Hakan ya riƙa kwala musu kira amma babu wanda ya bi ta kansa. Ita kanta uwar 'ya'ya lif ta yi a cikin banɗaki, duk barintin da yake ofan bata ce mishi ba. Jikinsa sanyaye ya taka zuwa ɗakin Abu, tana jin motsinsa ta yi lif kamar mai bacci. Zama ya ƙasa ya haɗa kai da gwiwa yana tunanin baƙin cikin da suka cika shi. Abu na daga saman gado ta leƙa shi sai ta ji duk ya bata tausayi. Amma a gefe ɗaya ta tuna yadda ya rufe idonsa a kanta har ya rabota da masoyinta, sai ta ji takaici da haushinsa yana lulluɓe ta. ‘Yan uwa, bari mu yi waiwaye wanda Hausawa suka ce adon tafiya. Zainab Mato Magini shine cikakken sunan Abu. Mahaifiyarta sunanta Bishira, mahaifinta sunan shi Muhammad Lawan, amma duk faɗin garinsu an fi saninsa da Mato Magini. Asalinsu 'yan garin Rigana ne, ɗaya daga cikin ƙauyukan Bichi da ke ƙarƙashin jihar Kano. Mahaifinta sun shafe shekara 10 da aure sannan Allah ya azurta su da samunta. Abubakar Bawa shine ainihin sunan Bukar, saurayin Abu. Mahaifinsa Malam Bawa aminin mahaifinta ne, ba shi da aboki a faɗin garin Rigana sama da shi. Abu ta yi karatunta tun daga firamare har zuwa sakandare, sai dai tun a aji biyu a babbar sakandare aka cire ta aka yi mata aure. A Islamiyya ta yi karatunta daidai gwargwado kuma tana da fahimtar karatu sosai. Abu ba fara ba ce, wankan tarwaɗa ce kuma ba wata kyakkyawa ba ce sosai, ba za ka kira ta kuma da mummuna ba, kuma ba za ka sa ta a kyawawa ajin farko ba. Tana da ɗan gashin kai daidai misali wanda idan aka yi kitso duk baya zai ɗauka kan kafaɗarta. Doguwa ce amma tana da ɗan jiki, amma kallon farko idan ka ganta za ka yi mata kallon doguwa, amma idan ka ƙare mata kallo za ka tabbatar 'yar duma-duma ce ajin farko. Abu na ɗaya daga cikin fitinannu marasa ji a cikin garin, domin kowa ya san wace ce Abu Tsigai tun tana yarinya. Lokacin da tana ƙarama somu-somun fara rashin jinta, mahaifiyarta har ɗaukanta ta yi ta kai ta wajen masu magani, domin a tunaninta aljanu ne suka shafe ta. Sai dai duk wurin masu maganin da aka kai ta sai dai a ce lafiyar ta ƙalau. Lokacin da Abu tana shekara 8 akwai lokacin da ta maƙale a ƙarƙashin gado. A lokacin kakarta Inna tana raye, tana kwance a bakin gado ta rinƙa tsira mata allura a mazaunanta. Tsohuwa sai ta fara bacci cikin bacci sai ta ji tsu an tsikara mata allura. A firgice take buɗe ido ta yi ta soshe-soshe tana leƙe-leƙe, amma Abu na ganin haka sai take maƙalewa ta gama duba-dubanta ba tare da ta ganta ba. Ƙarshe dai sai haƙura ta yi da baccin. Abu ba ta so hakan ba. Tana ɗagowa za ta tsira mata allura sai ji ta yi ino kakarta ta zuba mata rankwashi a kai. A gigice ta fice daga ɗakin tana sosa kan nan kakarta ta fita tana sababi.
Ire-iren ɗiban albarka da Abu take yi ba ƙaramin damun iyayenta yake ba. Tun tana yi iya cikin gida har ta fara fita tana tsokanar mutane, kullum a cikin kawo ƙararta ake. Sai dai wani ikon Allah, da cikin faɗin ƙauyen babu wanda yake ƙaunar Abu yake yi mata uzuri duk abin da take yi sai Bukar. Tun ana yi masa kallon sakarai har wannan shaƙuwar tasu ta rikide zuwa soyayya. Sai dai lokacin da ta fara zama budurwa, duk abin da Bukar ya yi mata nasiha a kai tana rage shi ko da ba ta daina shi duka ba. Lokacin da take aji biyu na ƙaramar sakandare, iyayenta da na Bukar suka fahimci halin da 'ya'yansu ke ciki na soyayya. Wannan ba ƙaramin daɗi ya musu ba. Haka daga mutanen gari kowa ya fahimci soyayyar da ke tsakanin Abu da Bukar. Amma 'yan tsurku haka suka rinƙa kai suka ga innar su Bukar tun ba ta ɗauka har ta fara ɗaukan zigarsu. Lokacin da Abu take aji na uku a ƙaramar sakandare, Allah ya yi wa mahaifin Bukar rasuwa. Wannan mutuwar ba ƙaramin girgiza mahaifin Abu ya yi ba, kasancewar kowa ya san yanda suke ba sa rabuwa ko da yaushe. Wata rana Abu ta dawo daga Islamiyyar yamma, Cogal ne ya fakin ɗin mota a bakin hanya da waya a kunnensa, da alama waya yake yi. Abu na tafe ya ƙura mata idanu, nan take ya ji ƙauna da soyayyar ta ya mamaye zuciyarsa. Magana ya fara yi mata kamar ba za ta amsa ba, ta ɗan tsaya tana yamutsa fuska ta ce, "Alhaji, wai da ni kake?" Cogal ya saki murmushi ya ce, "Ranki shi daɗe, idan ba za ki damu ba, ki ɗan bani lokacin ki mana." Abu ta waiga don ganin da wadda yake magana amma bata ga kowa ba. Haka ne ya sa ta fahimci da ita yake, don haka ta ce, "Ba damuwa, ina jin ka." Ɗingisawa ya fara yi zuwa wajen da take don a tunaninta tambaya ce yake da ita. Don haka bata kawo komai a zuciyarta ba. Yana ƙarasa ya ce, "'Yan mata, ni ya sunanki ne?" A gauce ta ce, "Sunana Abu." "Allah sarki Abu, ina ne gidanku?" Cogal ya yi maganar ƙasa-ƙasa. Abu ta bata fuska ta ce, "Da Allah malam, ka faɗi abin da za ka faɗa saboda sauri nake." Cogal ya shafi gemunsa yana murmushi ya ce, Yanzu ne ina tsaye na ga giftawarki, na ce mai zai hana mu kulla zumunci a tsakaninmu." Abu ta ja da baya ta ce, "Zumunci? Wane irin zumunci? Ana zaune ƙalau." Cogale ya kasa da murya ya ce, "'Yan mata, ki kwantar da hankalinki. Muddin kika amince da soyayya ta, za ki dangwala arziki. Wani naki ma ya dangwala. Don duk duniya ban ga macen da ta fiye mini ke ba. Allah ya jarabce ni da mutuwar ƙaunarki yanzu da na yi tozali da ke." Abu ta zuba masa ido sai kuma ta fashe da dariya ta ce, "Yanzu kai malam, geme-geme da kai ko kunya baka ji ba, haba dan Allah. Wallahi ka girma babana ma, ina jin ka yi jika da ni, ina zan kai wannan furfurar taka?" Cogal sun bai ji haushin maganar ta ba, hasali ma burge shi ta yi da wannan tsiwar tata. Ya kashe mata ido ɗaya yana cewa, "Haba bibi na, ina ake kai sumar samari? Inda ake kai ta ainihin za ki kai wannan furfurar. Ke baki san mu manyan nan mun fi samarin riƙe mace da kyau ba? Bebi na, ki yi magana mana." Abu na jin haka ta ɗora hannu a ka ta zunduma ihu tana falfala gudu tana cewa, "Wayyo, tsoho zai iskanta ni, jama'a ku taimaka, wannan tsohon kwarto ne." Cogal na ganin haka za ta tara masa jama'a ya zura a guje ya buɗe motarsa ya fice daga layin. Abu na ganin ya tafi ta saki dariya tana cewa, "Almuri mai jan kai, tsofai tsofai da kai, mai zan yi da kai?" Gidan Cogal a bayan layin Abu yake lokacin gidansa madaidaici, amma duk da ba wani babba ba ne, gidansa ya fi sauran mutanen garin kyau da tsari. Wasa-wasa tun Abu na ɗaukar lamarin Cogal da wasa har ya fara bata tsoro, domin har ta kai ga ya nemi izini wajen mahaifinta. Tun ba ta fita hira har mahaifinta ya tilasta mata. Tana aji biyu a babbar sakandare Cogal ya tare a sabon gidansa da ke cikin garin Lambar Kunci. Gida ne babba mai kyau, ya kashe dukiya ba kaɗan ba. Innar Abu babu yadda bata yi a nusar da mahaifin Abu illar yin auren ba, amma ya toshe kunnensa saboda abin duniya. Duk mutanen unguwa kowa ya san dalilin da ya hana Bukar aurenta, amma da yake kowa yana tsoron irin cin mutuncin da mahaifin Abu zai masa, ya sa kowa ya ja bakinsa ya tsuke.
Haka rayuwa ta ci gaba da gangarawa har aka ɗaura auren Abu Tsigai da Alhaji Audu Cogal. 'Yan uwa, to bari mu koma kan labari.